Ɓangare Allah ya biya ku. Amma ku yi hattara kada 'yan siyasa su haɗa ku faɗa. Da yanzu an kare 'yan siyasa guda biyu masu takarar shugaban ƙasa za su zo su yi ta kamfen, ba kajin wannan ya zagi wancan, ba kajin wannan ya zagi wancan. In ka ji zage-zage, malaman ne da an ka bari matsiyata an ka hita batun su. Su ne annan suna ta fafaritu kawai. Wani ɗan kuskure kaɗan na magana in ka yi, sai ya mai da shi babba, ya ga cewa sai ya yi ƙoƙari ya ci ma mutunci. Ko da kuma kai kana kimanta shi sosai da sosai, shi kullum buri ne ya za a yi yayi magana da wai za ta ɓata kai wajen wasu. Saboda mi mai gida ne ɗan siyasa, shi ya ce mutumin ƙwarai ne, ya an kare ya sai mai jeep, ya gina mai makaranta, ya bashi wannan let highs ko makamantan da ta ɗaukar ɗalibai, ya ci siyasa. Don haka yanzu rikicin da annan tsakanin malamai ɗaya ne rikicin yake. 'Yan siyasa na shugaban ƙasa guda biyu sun ma bar zagin juna, to sun samu yara, sun samu yara. Ba sai kun zagi juna ba. Wannan na son lema, wannan na son tsintsiya. To menene duk wa da lahi lema hadda lahi ko tsintsiya? Wa an bai taba shiga lema ba? Wa an bai taba amfani da tsintsiya ba? Menene to wannan ga lema yake wa aiki, wannan tsintsiya? Babu wanda zai kira ka ga tauhidi a kaɗai ta Allah. To kyautata zato ne ake ta yi kawai. Kai ka gyara naka, shi ma ya je ya gyara nashi. Ku yi ta tallatun da Allah ya jarrabe ku da wannan. Amma cin mutuncin wani bai dace ba. Kuma ba laifi ba ne ka zaɓi wanda kake kyautata mazato, kuma ba laifi ba ne ka yabi wanda kake kyautata mazato. Abinda bai da daɗi cin mutunci. Da yan siyasa ne ka zage-zage tsakaninsu da juna, amma yanzu za ga malamai ne kurum. Kai kana can ma kana tana ka, sai ga wani kurum ya yi farat, ya dubi wani mashhurin malami, ya yi tsalle ya jira kanshi don a ce ai kaji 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 kaji. Menene matsaloli ma da ba su shafi ma zuzzurfan karatu ba, sai ka gana ta ƙoƙarin a ce za a dawo da su me game da me zuzzurfan karatu. Karatun ga ya tashi yanzu sai an koma gehe, an natsu, an yi ta dubara ya za a yi yayi maski, yayi daɗi ga baki, a faɗa wa mutane su ce wani ya iya. Wallahi malam, matsaloli kenan. Don haka ba a samun fiƙihu ƙarƙashin irin wannan karatu nasu. Da za ka mata malami yanzu ya kawo matsala ka, za ka ce an rufe siyasa lugha wa istila'an imin ta'arifin siyasat yayi. Idan ya sai ka cewa yayi wannan, wani gibi a ciki da ta'arifin, me za ka iya ɗebewa ciki, me za ka yi kaza, sai ka ga duk dubaru ne. Sai dai mai ta kawo sirori kawai, an mai da su na Umar abin ba da kisa. Eh, zamanin sai na Umar kaza ake yi, kaza ake yi, kaza ake yi, kaza ake yi. Zamanin sai na Umar karantawa ake yi, malaman su malamai ne, aqida suke kira zuwa gare ta. Ku ko yanzu me? Dukiya, jini, ko ba shine ba? Duk wani wanda ka duba, duk wanda ka ji ya bar party ya koma wani wuri, ko dan PDP ko dan APC, ba wanda zaka ji ya ce wai saboda wane bai tauhidi. Ba ruwansu, babu tauhidi. To dukiya, don kun gyara dukiya, sai duk abin da ya shahi dukiya da jini shine Yahudawa ke yi zalla. Ko wace shari'a tana damuwa da aƙidarta. Duk wani mai wani abu, aƙidar shi a farko. Shi yasa don kahiri ya ce ma, eh, ni ka zaɓe ni, don ka zaɓe ni ba ruwa na da addini kaza kaza kaza, ƙarya yake yi. In har ba ruwan shi da addini, ya baro wurin. Don musulmi ya ce shi ba ruwan shi da addini kaza kaza, ƙarya yake yi, ridda, ya baro wurin in ba ruwan shi. Suna dai dubaru kawai don su hau kujera. Kowa haka yake yi, saboda yana gudu ya ce in yayi kaza za a kishi shi kaza, sai ya ɓoye. Amma ai arne arne ne, ko ya shigo musulmin Allah ba za ya daina arnancin ba, ko zai daina? Ha ba malam, mawaƙi ne ya gane haka, ya ce ai ka san arne arne ne, ko ya shigo musulmin Allah Mi ba za a fasa arnancin ba. An yi wani gwamna wanda ya taɓa cewa ɗan fatin kaza kafiri ɗan kudu ya yi mai musulmi ɗan fatin kaza ɗan arewa. Mutane sun kai ta tsine mai albarka, ɗan iska, kaza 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 kaza. To ai ƙarya ce ya kai, siyasa ce. Sannan kalma ga ta siyasa mun riga mun ɓata ta. Ku ce demokradiyya, demokradiyya hadda matsala, amma siyasa, siyasa, kalmar siyasa, wannan siyasa kalmomi ne na shari'a. Ba wani malamin da ya karanci shari'a face ya yi magana a kan siyasa. Fiƙewar ma duk siyasa ce, ko ba shi ba ne? A faɗa ma ga yadda za ka sai da abu, ga yadda za ka sai abu, in kamfani ne ga yadda za a haɗa a yi kamfani, in ma menene agencies ne, abin da ya shafi wakilci, wakala, ga yanan duka cikin littattafan fiƙo, duk ga yanan. Kuma sai ka ji mutum na ta kuri ya san siyasa, shi ya iya siyasa, kuma har yanzu ba a fara siyasa ba ma Najeriya har yanzu. Me yasa to? Inda an fara siyasa, bai yiwa in ce su wani 'yan iska ne, ba mutanen ƙwarai ba ne, azzalumai ne, in basu in hito da 'yan banga suna goyon bayana. Ana nan ana nan, da zaran ban samu takara ba, in hita in ce 'yan iska ne, in koma wani ɓangare, in koma can cikin wayanda na ce 'yan iska ɗin nan ne, kuma in je can in zauna. Ai Turawa ba su yin haka. Yanzu 'yan siyasa mu wani in ka same shi ya yi ridda ta kai sau biyar, ridda wannan ta fati, ya yi nan, ya koma can, ya koma can, ya koma can duka. Kuma in ka bincike shi, menene dalili? Eh, to abin da aka ce za a yi na gaskiya ba a yi shi ba. Ba ka jin wanda ya ce tauhidin Allah, ba ka ji. Dukiya dai, dukiya, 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 dukiya. To gare ku malamai, Allah ya tsare mana ku.
Amin.
Amma kan sai kun tsaya hankali, in ba ku hatara ba sai 'yan siyasa su haɗa ku faɗa, su tozarta ku, su ba ku 50,000, su haɗa ku faɗa, su su sace miliyan 50, su ba ku miliyan 10, su sace tiriliyan. Kun koma yaransu, kun zan kuda, sai dai ku lasa, amma ba ku da damar ɗaukar tsoka. Duk tsayen kude komai girman shi bai iya taɓa tsoka ba a bari, ko kuna bari ya ɗauka? Sai dai ya lasa. To haka ake wa malamai, haka ake wa malamai. Za su mai ka yaron su, su yi ta zuwa da kai nan, su je nan, su daina, su je nan, su dawo nan. In ba shi ba, mutanen da za ka zo ka aza tafsiri na Ramadan ka rasa ganin su zaune, su ne za ka zuwa ka zama gaban su ko da wani lokaci? Ai ba su damu da naka ba, kai ne ka damu da nasu. Sannan wani daɗi malami ya ci ƙasa ga babu, tun da har gobe an ga malami da babban riga ko kuma mota ta ƙwarai, sai an yi ta mamaki ya an kai ya same ta, don an san bai cancanta da samun ta. To ka da haka malamai za ku zo ku yi ta faɗa da juna. Eh, maki Allah ɗaya ka cewa kaza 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 kaza. To maki Allah kan mi? Kan ɗan takara wanda zai dan gyaran dukiya. To sai mi? Kowa zai ce zai kare jini. In ya zo jinin zai kare jinin yan uwan shi ne da ɗaya ne, ba jinin talakawa ba. Ko da yake Allah na tuba, na cire Zulum, ko ba haka ba? Wallahi yayi ƙoƙari, na cire wa Zulum. Amma fa duk ƙoƙarin da Zulum ka yi, ba ka jin ya ce ayi gyaran imani shi ma fa. Wai shine malamai za zo su yi ta faɗa da juna. A zo sai a sa masallaci tayis, a kawo fankoki sai a sa. Sababbin musulunta kan su ga kama an yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari, amma ba a gyara abin da zai kawo ma ƙasa gyara ba. Menene gyaran imani? Sai shugabanninmu sun taru sun mai da hankali game da abin da zai kyautata wato ɗabi'o'inmu, zato, mummunan zato ya zan ya hita. Ka je ma ɗaliban ma da an na waje, ka je ka gani burinsu kawai kowa na nan na shiri ya zai in ya dawo wani babban ɗan siyasa ya riƙa shi ya ce na shiri. Lokacin da Pantami ya samu saɓani da wasu malamai da wasu 'yan siyasa, ai uban Pantami aka ci, ba a ci uban 'yan siyasa ba. Malamai na nan masu imani, Da dama sun zazzagi Pantami sosai lokacin, saboda ƙarfin imani sun kai biyan siyasa. Ba imani ba ne, ƙarfin imani ne. Wallahi malam, in malami ya kuskura yanzu ya samu saɓani da ɗan siyasa, malaman da za su ci uba ne suna da yawa. A shi ya bai da gaskiya, ai shi ya yi kaza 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 kaza, menene menene menene, sai a hankali. Malamai da dama, illa man rahimahullah, sai wanda Allah ya wace kai. Amma kuna son ku yi demokradiyya, ku je ku yi, banda cin mutunci, banda cin fuska. Kai ka san wani na son wani, to in za ka labari game da shi, dan Allah kada ka sa cin zarafi da wani iri. Ci gaba da bayanin ka kurum akan wanda ka sani. In ka yi to shi kenan. Allah ya sa mu gane. Amma ɗabi'o'i na wannan sauke-sauke ga shi menene abinda aka wa mutane gudu su mutu suna mushrikai. Ku yi ƙoƙari ku jawo hankalin mutane akan wannan. Shirka ake wa gudu mutum ya mutu yana yi, ba wai mutum ya mutu yana PDP ko APC shine cikawa da imani ba. A'a, mutum ya cika akan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine imani, shine. Allah ya sa mu gane. Walladhina amanu wa amilus salihat.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Ta wallazina amanu wa amilus salihati, wa'anda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala da abin da imani da Allah ya kunsa na imani da Annabi Muhammad, sauran annabawa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alaihi wassalatu wassalam, ya kuma yi imani da ranar alkiyama, ya yi imani da kaddara ta alkhairi ko ta sharri, wa amilus salihati, suka yi aiki da karatun da suka yi na imani da Allah din, ulaika ashabul janna, wayannan su ne yan aljanna, hum fiha khaliduna, su madawwama ne a ciki. To babu damar ka ce wanda bai zaɓi wani babban shiga aljanna,
Na'am.
ko babu damar ka ce wanda bai zaɓi wani ba munafikin Allah ne. Jama'a, ku bar wannan, ku aza mutane gefen abin da ya shafi tauhidi da gyaran imani. Mutane sun wahala, mutane sun wahala sosai da sosai. Duk wanda ya mulki in ya ƙare sai kaga yana da kuɗi wayanda sun wuce hankali, illa man rahima rabbuk. Allah ya samu gane. Wai za khalla.
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم، ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Ubangiji ta'ala ya kuma so ya karanta mana wata kissa a nan. Yace wasu kullum ya Muhammad, ka ambata musu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, id lokacin da akhadna mithaqa bani Isra'ila, muka riƙe alƙawarin bani Isra'ila ala al'amali bima fi tawrat, na cewa za su yi aiki da abin da ke cikin at-taura, da kuma wato abin da ke cikin at-taura din ya ƙunshi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da hane ga shirka, da kyautata ma iyaye, don ɗabi'o'i ne da Yahudu ba su cika kula da su ba. Idan mutum uba ne ya tsufa, ya ɗauke shi ya kai shi can gidan gajiyayyu, bai zama da shi wuri ɗaya. Ɗabi'o'in banza ne, bai kulawa da mahaifi, ba kyau. Allah ce to ka ambata musu lokacin da akhadna mithaqa bani Isra'ila, muka riƙe alƙawarin bani Isra'ila. Menene alƙawarin? Na farko, la ta'buduna, wannan lamun ta nahyi ce, an dai saki nunun din ne saboda mubalaga.
La ta'buduna, cewa ba za ku bauta ba, aka sa ta kamar nafiya.
Na'am.
Kada ku bauta wa kowa illa Allah, in ba Allah ba. Wa bil walidaini, game da iyaye kuma, ihsanan, ku kyautata musu. Lallai idan ana son yaro ya ci abinci wanda zai gina jiki, to lallai tsohon da ruwan jiki ne suka tsotse ya yi yaron nan son samun abin da zai gina mai jiki. Amma ba mu yi, ba mu yi, matsaloli ne ga sunan. Ko riga in mutum zai ba baban shi, sai ya kashe ta sannan ya bashi, sai riga tsohuwa sannan sai ya ba baban shi. To don me? To ai su yanzu ba ruwan da sababbi, ba mai son sabuwar riga kamar dattijo. Don ka mai mai kyau ka bashi ka gani ya za ka gan shi. Sai a hankali, Allah ya sauƙaƙa.
Na'am.
Wa dhil qurba, da ma'abuta kusanci. Idan an ce ma'abuta kusanci, kannan uba da yannan uba, kannan uwa, yannan uwa da sauran makamantansu, su ne ma'abuta kusanci. Yau don kana kanan uban mai kuɗi bai sa ka samu wadata ko ka samu kyakkyawar kulawa wajen shi. Ɗabi'o'i ne na Yahudu, ba mu gane ba, ba mu gane ba. Gwamma ma a ce kana cikin zulkurba ga wani ɗan siyasa, kila yana auren yayarka, ya fi kusanci.
Na'am.
Ba haka muke ba? Abubuwa ne sai a hankali. Kowa inda yake gani ya ce a ai ko daga ji an ce babana ne, ai kanan mahaifina ne, ba wai shi ya haife da ce eh Allah sarki, ce a ai ba shi ne mahaifina ba. Ai yanzu in ka ga mahaifina dole a gane shi a mahaifina, saboda shi mahaifin an gyara shi, amma kanan uban wa mai ƙoƙarin sai ya gyara uban, amma kannan uba sai su zama cikin wani yanayi. Wani bawan Allah kan da Allah ya bashi matsayi, tara ɗayan gidansu ya yi, ya rinka ba su miliyan 30 30, ya ce kowa ya yi ƙoƙari ya bar da ya iya tahiya kafin in sauka. Haka ya musu. Ka ko ga dai ko dai kafin su ƙare, ka san wasu manya kafin su ƙare, don su kuɗi da sun shigo sai ka ɗaga, kana ɗagawa sai ka ga wasu kusa kusa gare ka. To ko kuɗin sun ƙare sai wani ya riƙa hannunka. Ka gani? Allah ya taimaka mana.
Amin.
Wa bil walidaini ihsana wa zil qurba wal yatama, da marayu. Marayu ga munan da su birjik. Za ka ji an ce jiha guda ta aro kuɗi naira biliyan 5, ka ji ta kashe su amma bata ba marayu ba. In ma za a ba marayu, chairman na kwamitin marayu sai ya ci abin da maraye 50,000 ba su iya samu. Na karkashi ne ya ta abin da maraye 10,000 ba su iya samu, saboda shi ke rabawa. A same su a sai musu kace ka biya. Ko san kace ka biya ko?
Ha.
Eh, yan ƙauye ake wa binnan a ce ai wani kace ka biya an kai. Ka san ƙauye tsegumi gari su. Ka san kace ka biya? Akwai nan in ka je kasuwar Yawuri, akwai wasu shaguna da zaka iske an ɗuɗɗunka yan riguna haka, arziwa ma kana ganin ga kwancin shi na yadda an ka aza shi. To in kun kai ciniki da mai sai da ba an dogon ciniki ba ne, ana yi sai ce ma ka ya yi ka biya, ka kace ɗan abin nan ɗan zaren nan kurin a saura. An shiga ce a ashe wani kace ka biya an ka sai mai. Don ana gane su, ɗinki ne na yan kasuwa na sauri, an zo tun da safe an ɗuɗɗunka Fulani da mutanen ƙauye za su shigo, suna ganin an ɗan abin nan an yi mai su ce kai ga ko wata yan riga can, sai ka zo ka saya. Ana abin nan sai a ce a ai ka dai duba ka gani, ba ka gani yanzu na ɗauke ma kwanaki wajen jiran tela da kaza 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 kaza, sai ka saya. Kana sai a je ma yaro sai ka iske ta tsaya mai nan ga cibi ba ta kai. Ka ce ai ka ce ka biya gare shi. To ka ce ka biya ne ake wa abubuwa. In ɓannan ruwa an kai, gwamnati ta ce ta ware kuɗin ko, sai ka je ka ga yaya an kai. In ɗalibai za a ɗiba a kai makaranta, ba a kai su makaranta sai tenuwar gwamnati ta yi kusan ƙarewa. Ya yi tenuwa ta farko, akwai masu ƙoƙari, don na san nanan jihar Kebbi Wanda ya taɓa yi shi tun yana tsakiyar lokaci ya je ya kai su, na sani. Kuma ba a rasa wasu, amma na san mafi yawa waɗanda suka yi ta kai wasu, wallahi malam, kuɗin shekara guda ne, kuma sai an jaya kuɗin duka. Sai gwamnan da aka kawo ya zo ya hau, ya gane ba kujera ya hau ba, jahannama ce ya hau, ya yi ta mutsunniya. Yanzu ni ɗan takara ne, ka jawo ni za ka aza ni gwamna. Idan ka jawo ni ka ce kada ka damu, ya gidan nan naka na Lagos yana nan? Ce eh, amma sai shi kaza kaza kaza. Sai dai mai gida, ai wannan kuɗi ne ba su yi. A'a, ba komai, a dai sai shi in an ka sai da ka kawo, sai a ci gaba a aza ka. Da an aza ka, dole sai ka yarda an yi ma falala. Ko da za ka zo za ka iske bashi mai yawa, kuma za ka iske kwangila kala kala, duk an jaya kuɗin ta, sun aka yi kuma ka je ka yi sheta. In baka yi zuwa ba, ce baka yi amana ba. Wani fa shi ya aza ka, ya same ka ba ka da riga, ba ka da wando, ba ka da kaza, amma ba a cewa ya same.